Ka bari idan burinmu ya cika sai ka rama aniyarka. Lokacin taro ya karatu, ka je.
Godiya nake.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasance a wannan YouTube channel na mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. 'Yan ta'addan ISWAP sun kai wani mummunan hari mutane na tsaka da sallar a jihar Yobe. Mayakan ƙungiyar ta'addancin ISWAP sun kai hari yankin garin Buni gari da ke jihar Yobe a asubashin ranar Laraba. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun tarwatsa tawagar jami'an tsaron sannan suka kona motar ɗaukar marasa lafiya. A halin yanzu mutanen garin da lamarin ya shafa sun watsu cikin jeji domin tsira da rayuwarsu. Yobe, wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ISWAP ne sun mamaye ƙauyen Boni Gari da ke ƙaramar hukumar Gubza da jihar Yobe. Jaridar Daily Trust ta Daily Ship ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun ƙona motar asibitin ta marasa lafiya kuma suka kwashe magunguna suka yi awon gaba da su. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Laraba ga watan Janairu lokacin da mutane ke gudanar da sallah ta asubashi. Wani mazaunin yankin wanda ya bayyana sunansa da Muhammad Abubakar ya ce 'yan ta'addan sun tarwatsa jami'an tsaro a yankin yayin da mutane suka yi ta kansu domin tsira. Muna cikin matuƙar tashin hankali, ba mu san inda za mu nufa ba. Akwai babbar matsala domin an faɗa mana an ga motsin 'yan ta'addan a cikin daji. Mun miƙa komai ga Allah. Yadda lamarin ya faru, wani mazauni a garin wanda ya nemi a sakaye sunansa, kusan ƙarfe 5:30 na asuba muka fara jin ƙaran harbin bindiga daga kowane ɓangare. Nan take muka sanar da mutane suka gudu cikin jeji domin neman mafaka. Maharan sun ƙone asibitinmu kafin daga bisani suka nufi wurin da jami'an tsaron suke a garin Buni Gari. Mai har zuwa yanzu da muka haɗa wannan rahoto duk wani yunƙurin jin ta bakin hukumomin tsaro daga yankin domin tabbatar da abin da ya faru. 'Yan sanda sun yi ram da wani bisa zargin amfani da sunan kwamishinan Akwa Ibom yana damfarar mutane. Kakakin 'yan sandan na jihar Onifo Macron ya ce waɗanda ake zargi da kwanta da mata 10 bisa alkawarin zai taimaka musu da su samu aiki. Duniya kenan, yadda uwa ta haifi jariri a cikin jirgin sama ta jefar da shi a banɗakin jirgin. Wata mata ta haifi santalelen jaririnta amma ta jefar da shi a cikin jirgi saboda wasu dalilai da ba sani ba. Wannan lamari ya faru ne a wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Kudu. Tuni aka gano wacece wannan mata. Yanzu haka dai an kwantar da ita da jaririnta a asibitin kafin daga bisani a ci gaba da bincike kan wannan lamari. Mauritius, a yayin da ake gudanar da aikin bincike domin duba lafiyar jaririn na yau da kullum, jami'an filin jirgin sama na Mauritius sun gano wani jariri da ake jefar a cikin kwandon sharar banɗaki na jirgin sama na Air Mauritius. Ana zargin wata mata 'yar Malagasy a ƙasar Madagascar mai shekaru 20 da haihuwa sabon jariri kuma an kama ta da farko kamar yadda. Da farko dai ta musanta cewa yaron nata ne, amma an yi mata gwaje-gwaje wanda ya tabbatar da cewa ta haihu kamar Premium Times ta tattaro. An garzaya da uwar jaririn duka zuwa asibiti kuma su hukumomi sun ce suna nan lafiya.
Matar 'yar Madagascar wacce ta zo Mauritius a kan takardar izinin aiki na shekara 2, tuni aka sanya ta a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Za a yi mata tambayoyi bayan an sallame ta daga asibiti, kuma za a tuhume ta da jefar da jariri, kamar yadda rahotanni suka ce hukumomin ƙasar sun yanke. Jirgin na Air Mauritius wanda ya taso daga birnin Madagascar a ranar 1 ga watan Janairu ya sauka filin jirgin sama na Sir Wansworth Romogun a wajen babban birnin na Port Louis. A wani 'yan bindiga sun hallaka jariri ɗan wata 3 tare da mutane da dama a Benue. A wani labari na 'yan bindiga sun harbe jariri ɗan wata 3 kacal har lahira tare da wasu mutum 12 a har-haren daban-daban da a wasu ƙauyukan kamar ƙaramar hukumar Guma, jihar Benue, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. 'Yan bindigar sun buɗe wuta kan matafiya a hanyar Okum Umato da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata, inda suka kashe mutum biyar, cikinsu har da jariri, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Hakan nan sauran mutane takwas ɗin aka kashe su ne a yankin Bridge Oti da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Talata. Kiristoci Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙiri bikin New Year. MURIC ta buƙaci Buhari ya daina ba da hutun ranar 1 Janairu. Yadda Kano ta rasa 'yan siyasa, ɗan kasuwa, sarki, malami da wasu manya-manyan takwas a kwana 53. Kiristocin Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙiri. Gwamnatin Zamfara ta ɗaura alhakin sabon harin jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasance a wannan YouTube channel na mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. 'Yan ta'addan ISWAP sun kai wani mummunan hari mutane na tsaka da sallar a jihar Yobe. Mayakan ƙungiyar ta'addancin ISWAP sun kai hari yankin garin Buni gari da ke jihar Yobe a asubashin ranar Laraba. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun tarwatsa tawagar jami'an tsaron sannan suka kona motar ɗaukar marasa lafiya. A halin yanzu mutanen garin da lamarin ya shafa sun watsu cikin jeji domin tsira da rayuwarsu. Yobe, wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ISWAP ne sun mamaye ƙauyen Boni Gari da ke ƙaramar hukumar Gubza da jihar Yobe. Jaridar Daily Trust Daily Ship ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun ƙona motar asibitin ta marasa lafiya kuma suka kwashe magunguna suka yi awon gaba da su. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Laraba ga watan Janairu lokacin da mutane ke gudanar da sallah ta asubashi. Wani mazaunin yankin wanda ya bayyana sunansa da Muhammad Abubakar ya ce 'yan ta'addan sun tarwatsa jami'an tsaro a yankin yayin da mutane suka yi ta kansu domin tsira. Muna cikin matuƙar tashin hankali, ba mu san inda za mu nufa ba. Akwai babbar matsala domin an faɗa mana an ga motsin 'yan ta'addan a cikin daji. Mun miƙa komai ga Allah. Yadda lamarin ya faru, wani mazauni a garin wanda ya nemi a sakaya sunansa, kusan ƙarfe 5:30 na asuba muka fara jin ƙaran harbin bindiga daga kowane ɓangare. Nan take muka sanar da mutane suka gudu cikin jeji domin neman mafaka. Maharan sun ƙone asibitinmu kafin daga bisani suka nufi wurin da jami'an tsaron suke a garin Buni Gari. Mai har zuwa yanzu da muka haɗa wannan rahoto duk wani yunƙurin jin ta bakin hukumomin tsaro daga yankin domin tabbatar da abin da ya faru. 'Yan sanda sun yi ram da wani bisa zargin amfani da sunan kwamishinan Akwa Ibom yana damfarar mutane. Kakakin 'yan sandan na jihar Onifo Macron ya ce waɗanda ake zargi da kwanta da mata 10 bisa alkawarin zai taimaka musu da su samu aiki. Duniya kenan, yadda uwa ta haifi jariri a cikin jirgin sama ta jefar da shi a banɗakin jirgin. Wata mata ta haifi santalelen jaririnta amma ta jefar da shi a cikin jirgi saboda Wasu dalilai da ba sani ba. Wannan lamari ya faru ne a wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Kudu. Tuni aka gano wacece wannan mata. Yanzu haka dai an kwantar da ita da jaririnta a asibitin kafin daga bisani a ci gaba da bincike kan wannan lamari. Mauritius, a yayin da ake gudanar da aikin bincike domin duba lafiyar jaririn na yau da kullum, jami'an filin jirgin sama na Mauritius sun gano wani jariri da ake jefar a cikin kwandon sharar banɗaki na jirgin sama na Air Mauritius. Ana zargin wata mata 'yar Malagasy a ƙasar Madagascar mai shekaru 20 da haihuwa sabon jariri, kuma an kama ta da farko kamar yadda. Da farko dai ta musanta cewa yaron nata ne, amma an yi mata gwaje-gwaje wanda ya tabbatar da cewa ta haihu, kamar Premium Times ta tattaro. An garzaya da uwar jaririn duka zuwa asibiti kuma su hukumomi sun ce suna nan lafiya. Matar 'yar Madagascar wacce ta zo Mauritius a kan takardar izinin aiki na shekara 2, tuni aka sanya ta a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Za a yi mata tambayoyi bayan an sallame ta daga asibiti kuma za a tuhume ta da jefar da jariri, kamar yadda rahoton suka ce hukumomin ƙasar sun yanke. Jirgin na Air Mauritius wanda ya taso daga birnin Madagascar a ranar 1 ga watan Janairu ya sauka filin jirgin sama na Sir Wansworth Ramogun a wajen babban birnin na Port Louis. A wani 'yan bindiga sun hallaka jariri ɗan wata 3 tare da mutane da dama a Benue. A wani labari na 'yan bindiga sun harbe jariri ɗan wata 3 kacal har lahira tare da wasu mutum 12 a har-haren daban-daban da a wasu ƙauyukan kamar ƙaramar hukumar Guma, jihar Benue, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. 'Yan bindigar sun buɗe wuta kan matafiya a hanyar Okum Umato da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata, inda suka kashe mutum biyar cikinsu har da jariri, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Hakan nan sauran mutane takwas ɗin aka kashe su ne a yankin Bridge Oti da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Talata. Kiristoci Turawan mulkin mallaka suka ƙirƙiri bikin New Year. MURIC ta buƙaci Buhari ya daina ba da hutun ranar 1 Janairu. Yadda Kano ta rasa 'yan siyasa, ɗan kasuwa, sarki, malami da wasu manya-manyan takwas a kwana 53. Kiristocin Turawan mulkin mallaka suka ƙirƙiri. Gwamnatin Zamfara ta ɗaura alhakin sabon harin jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasance a wannan YouTube channel na mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. 'Yan ta'addan ISWAP sun kai wani mummunan hari mutane na tsaka da sallar a jihar Yobe. Mayakan ƙungiyar ta'addancin ISWAP sun kai hari yankin garin Buni gari da ke jihar Yobe a asubashin ranar Laraba. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun tarwatsa tawagar jami'an tsaron sannan suka kona motar ɗaukar marasa lafiya. A halin yanzu mutanen garin da lamarin ya shafa sun watsu cikin jeji domin tsira da rayuwarsu. Yobe, wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ISWAP ne sun mamaye ƙauyen Boni Gari da ke ƙaramar hukumar Gubza da jihar Yobe. Jaridar Daily Trust Daily Ship ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun ƙona motar asibitin ta marasa lafiya kuma suka kwashe magunguna suka yi awon gaba da su. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Laraba ga watan Janairu lokacin da mutane ke gudanar da sallah ta asubashi. Wani mazaunin yankin wanda ya bayyana sunansa da Muhammad Abubakar ya ce 'yan ta'addan sun tarwatsa jami'an tsaro a yankin yayin da mutane suka yi ta kansu domin tsira. Muna cikin matuƙar tashin hankali, ba mu san inda za mu nufa ba. Akwai babbar matsala domin an faɗa mana an ga motsin 'yan ta'addan a cikin daji. Mun miƙa komai ga Allah.
Yadda lamarin ya faru, wani mazauni a garin wanda ya nemi a sakaye sunansa: "Kusan ƙarfe 5:30 na asuba muka fara jin ƙaran harbin bindiga daga kowane ɓangare. Nan take muka sanar da mutane suka gudu cikin jeji domin neman mafaka. Maharan sun ƙone asibitinmu kafin daga bisani suka nufi wurin da jami'an tsaron suke a garin Buni gari." Mai har zuwa yanzu da muka haɗa wannan rahoto, duk wani yunƙurin jin ta bakin hukumomin tsaro daga yankin domin tabbatar da abin da ya faru. 'Yan sanda sun yi ram da wani bisa zargin amfani da sunan kwamishinan Akwa Ibom yana damfarar mutane. Kakakin 'yan sandan na jihar Onifo Macron ya ce waɗanda ake zargi da kwanta da mata 10 bisa alkawarin zai taimaka musu da su samu aiki. Duniya kenan, yadda uwa ta haifi jariri a cikin jirgin sama ta jefar da shi a banɗakin jirgin. Wata mata ta haifi santalelen jaririnta amma ta jefar da shi a cikin jirgi saboda wasu dalilai da ba sani ba. Wannan lamari ya faru ne a wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Kudu. Tuni aka gano wacece wannan mata. Yanzu haka dai an kwantar da ita da jaririnta a asibitin kafin daga bisani a ci gaba da bincike kan wannan lamari. Mauritius, a yayin da ake gudanar da aikin bincike domin duba lafiyar jaririn na yau da kullum, jami'an filin jirgin sama na Mauritius sun gano wani jariri da ake jefar a cikin kwandon sharar banɗaki na jirgin sama na Air Mauritius. Ana zargin wata mata 'yar Malagasy a ƙasar Madagascar mai shekaru 20 da haihuwa sabon jariri, kuma an kama ta da farko kamar yadda. Da farko dai ta musanta cewa yaron nata ne, amma an yi mata gwaje-gwaje wanda ya tabbatar da cewa ta haihu, kamar Premium Times ta tattaro. An garzaya da uwar jaririn duka zuwa asibiti kuma su hukumomi sun ce suna nan lafiya. Matar 'yar Madagascar wacce ta zo Mauritius a kan takardar izinin aiki na shekara 2, tuni aka sanya ta a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Za a yi mata tambayoyi bayan an sallame ta daga asibiti kuma za a tuhume ta da jefar da jariri, kamar yadda rahoton suka ce hukumomin ƙasar sun yanke. Jirgin na Air Mauritius wanda ya taso daga birnin Madagascar a ranar 1 ga watan Janairu ya sauka filin jirgin sama na Sir Wansworth Ramgoolam a wajen babban birnin na Port Louis. A wani 'yan bindiga sun hallaka jariri ɗan wata 3 tare da mutane da dama a Benue. A wani labari na 'yan bindiga sun harbe jariri ɗan wata 3 kacal har lahira tare da wasu mutum 12 a har-haren daban-daban da a wasu ƙauyukan kamar ƙaramar hukumar Guma, jihar Benue, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. 'Yan bindigar sun buɗe wuta kan matafiya a hanyar Okum Umato da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata, inda suka kashe mutum biyar cikinsu har da jariri, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Hakan nan sauran mutane takwas ɗin aka kashe su ne a yankin Bridge Oti da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Talata. Kiristoci Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙiri bikin New Year. MURIC ta buƙaci Buhari ya daina ba da hutun ranar 1 Janairu. Yadda Kano ta rasa 'yan siyasa, ɗan kasuwa, saraki, malami da wasu manya-manyan takwas a kwana 53. Kiristocin Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙiri. Gwamnatin Zamfara ta ɗaura alhakin sabon harin jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasance a wannan YouTube channel na mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. 'Yan ta'addan ISWAP sun kai wani mummunan hari mutane na tsaka da sallar a jihar Yobe. Mayakan ƙungiyar ta'addancin ISWAP sun kai hari yankin garin Buni gari da ke jihar Yobe a asubashin ranar Laraba. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun tarwatsa tawagar jami'an tsaron sannan suka kona motar ɗaukar marasa lafiya. A halin yanzu mutanen garin Da lamarin ya shafa sun watsu cikin jeji domin tsira da rayuwarsu. Yobe, wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ISWAP ne sun mamaye ƙauyen Buni Gari da ke ƙaramar hukumar Gubza da jihar Yobe. Jaridar Daily Trust ta Daily Ship ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun ƙona motar asibitin ta marasa lafiya kuma suka kwashe magunguna suka yi awon gaba da su. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Laraba ga watan Janairu, lokacin da mutane ke gudanar da sallah ta asubashi. Wani mazaunin yankin wanda ya bayyana sunansa da Muhammad Abubakar ya ce 'yan ta'addan sun tarwatsa jami'an tsaro a yankin yayin da mutane suka yi ta kansu domin tsira. Muna cikin matuƙar tashin hankali, ba mu san inda za mu nufa ba. Akwai babbar matsala domin an faɗa mana an ga motsin 'yan ta'addan a cikin daji. Mun miƙa komai ga Allah. Yadda lamarin ya faru, wani mazauni a garin wanda ya nemi a sakaye sunansa: Kusan ƙarfe 5:30 na asuba muka fara jin ƙaran harbin bindiga daga kowane ɓangare. Nan take muka sanar da mutane suka gudu cikin jeji domin neman mafaka. Maharan sun ƙone asibitinmu kafin daga bisani suka nufi wurin da jami'an tsaron suke a garin Buni Gari. Har zuwa yanzu da muka haɗa wannan rahoto, duk wani yunƙurin jin ta bakin hukumomin tsaro daga yankin domin tabbatar da abin da ya faru. 'Yan sanda sun yi ram da wani bisa zargin amfani da sunan kwamishinan Akwa Ibom yana damfarar mutane. Kakakin 'yan sandan na jihar Odinfo Macron ya ce waɗanda ake zargi da kwanta da mata 10 bisa alkawarin zai taimaka musu da su samu aiki. Duniya kenan, yadda uwa ta haifi jariri a cikin jirgin sama ta jefar da shi a banɗakin jirgin. Wata mata ta haifi santalelen jaririnta amma ta jefar da shi a cikin jirgi saboda wasu dalilai da ba sani ba. Wannan lamari ya faru ne a wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Kudu. Tuni aka gano wacece wannan mata. Yanzu haka dai an kwantar da ita da jaririnta a asibitin kafin daga bisani a ci gaba da bincike kan wannan lamari. Mauritius, a yayin da ake gudanar da aikin bincike domin duba lafiyar jaririn na yau da kullum, jami'an filin jirgin sama na Mauritius sun gano wani jariri da ake jefar a cikin kwandon sharar banɗaki na jirgin sama na Air Mauritius. Ana zargin wata mata 'yar Malagasy a ƙasar Madagascar mai shekaru 20 da haihuwa sabon jariri, kuma an kama ta da farko kamar yadda. Da farko dai ta musanta cewa yaron nata ne, amma an yi mata gwaje-gwaje wanda ya tabbatar da cewa ta haihu, kamar Premium Times ta tattaro. An garzaya da uwar jaririn duka zuwa asibiti kuma su hukumomi sun ce suna nan lafiya. Matar 'yar Madagascar wacce ta zo Mauritius a kan takardar izinin aiki na shekara 2, tuni aka sanya ta a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Za a yi mata tambayoyi bayan an sallame ta daga asibiti kuma za a tuhume ta da jefar da jariri, kamar yadda rahoton suka ce hukumomin ƙasar sun yanke. Jirgin na Air Mauritius wanda ya taso daga birnin Madagascar a ranar 1 ga watan Janairu ya sauka filin jirgin sama na Sir Wainwright Romogun a wajen babban birnin na Port Louis. A wani 'yan bindiga sun hallaka jariri ɗan wata 3 tare da mutane da dama a Benue. A wani labari na 'yan bindiga sun harbe jariri ɗan wata 3 kacal har lahira tare da wasu mutum 12 a har-haren daban-daban da a wasu ƙauyukan kamar ƙaramar hukumar Guma, jihar Benue, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. 'Yan bindigar sun buɗe wuta kan matafiya a hanyar Okum Umato da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata, inda suka kashe mutum biyar, cikinsu har da jariri, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Hakan nan sauran mutane takwas Ɗin aka kashe su ne a yankin Bridge Oti da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Talata. Kiristoci Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙiri bikin New Year. MURIC ta buƙaci Buhari ya daina ba da hutun ranar 1 Janairu. Yadda Kano ta rasa 'yan siyasa, ɗan kasuwa, saraki, malami da wasu manya-manyan takwas a kwana 53. Kiristocin Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙiri. Gwamnatin Zamfara ta ɗaura alhakin sabon harin jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasance a wannan YouTube channel na mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka, sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. 'Yan ta'addan ISWAP sun kai wani mummunan hari mutane na tsaka da sallar a jihar Yobe. Mayakan ƙungiyar ta'addancin ISWAP sun kai hari yankin garin Buni Gari da ke jihar Yobe a asubashin ranar Laraba. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun tarwatsa tawagar jami'an tsaron sannan suka kona motar ɗaukar marasa lafiya. A halin yanzu mutanen garin da lamarin ya shafa sun watsu cikin jeji domin tsira da rayuwarsu. Yobe, wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ISWAP ne sun mamaye ƙauyen Boni Gari da ke ƙaramar hukumar Gubza da jihar Yobe. Jaridar Daily Trust ta Daily Ship ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun ƙona motar asibitin ta marasa lafiya kuma suka kwashe magunguna suka yi awon gaba da su. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Laraba ga watan Janairu, lokacin da mutane ke gudanar da sallah ta asubashi. Wani mazaunin yankin wanda ya bayyana sunansa da Muhammad Abubakar ya ce 'yan ta'addan sun tarwatsa jami'an tsaro a yankin yayin da mutane suka yi ta kansu domin tsira. Muna cikin matuƙar tashin hankali, ba mu san inda za mu nufa ba. Akwai babbar matsala domin an faɗa mana an ga motsin 'yan ta'addan a cikin daji. Mun miƙa komai ga Allah. Yadda lamarin ya faru, wani mazauni a garin wanda ya nemi a sakaye sunansa: Kusan ƙarfe 5:30 na asuba muka fara jin ƙaran harbin bindiga daga kowane ɓangare. Nan take muka sanar da mutane suka gudu cikin jeji domin neman mafaka. Maharan sun ƙone asibitinmu kafin daga bisani suka nufi wurin da jami'an tsaron suke a garin Buni Gari. Mai har zuwa yanzu da muka haɗa wannan rahoto, duk wani yunƙurin jin ta bakin hukumomin tsaro daga yankin domin tabbatar da abin da ya faru. 'Yan sanda sun yi ram da wani bisa zargin amfani da sunan kwamishinan Akwa Ibom yana damfarar mutane. Kakakin 'yan sandan na jihar Odinfo Macron ya ce waɗanda ake zargi da kwanta da mata 10 bisa alkawarin zai taimaka musu da su samu aiki. Duniya kenan, yadda uwa ta haifi jariri a cikin jirgin sama ta jefar da shi a banɗakin jirgin. Wata mata ta haifi santalelen jaririnta amma ta jefar da shi a cikin jirgi saboda wasu dalilai da ba sani ba. Wannan lamari ya faru ne a wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Kudu. Tuni aka gano wacece wannan mata. Yanzu haka dai an kwantar da ita da jaririnta a asibitin kafin daga bisani a ci gaba da bincike kan wannan lamari. Mauritius, a yayin da ake gudanar da aikin bincike domin duba lafiyar jaririn na yau da kullum, jami'an filin jirgin sama na Mauritius sun gano wani jariri da ake jefar a cikin kwandon sharar banɗaki na jirgin sama na Air Mauritius. Ana zargin wata mata 'yar Malagasy a ƙasar Madagascar mai shekaru 20 da haihuwa sabon jariri, kuma an kama ta da farko kamar yadda. Da farko dai ta musanta cewa yaron nata ne, amma an yi mata gwaje-gwaje wanda ya tabbatar da cewa ta haihu, kamar Premium Times ta tattaro. An garzaya da uwar jaririn duka zuwa asibiti kuma su hukumomi sun ce suna nan lafiya.
Matar 'yar Madagascar wacce ta zo Mauritius a kan takardar izinin aiki na shekara 2, tuni aka sanya ta a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Za a yi mata tambayoyi bayan an sallame ta daga asibiti, kuma za a tuhume ta da jefar da jariri, kamar yadda rahotanni suka ce hukumomin ƙasar sun yanke. Jirgin na Air Mauritius, wanda ya taso daga birnin Madagascar a ranar 1 ga watan Janairu, ya sauka filin jirgin sama na Sir Wansworth Ramgoolam a wajen babban birnin na Port Louis. A wani 'yan bindiga sun hallaka jariri ɗan wata 3 tare da mutane da dama a Benue. A wani labari na 'yan bindiga sun harbe jariri ɗan wata 3 kacal har lahira tare da wasu mutum 12 a har-haren daban-daban da a wasu ƙauyukan kamar ƙaramar hukumar Guma, jihar Benue, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. 'Yan bindigar sun buɗe wuta kan matafiya a hanyar Okum Umato da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata, inda suka kashe mutum biyar, cikinsu har da jariri, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Hakan nan sauran mutane takwas ɗin aka kashe su ne a yankin Bridge Oti da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Talata. Kiristoci Turawan mulkin mallaka suka ƙirƙiri bikin New Year. MURIC ta buƙaci Buhari ya daina ba da hutun ranar 1 Janairu. Yadda Kano ta rasa 'yan siyasa, ɗan kasuwa, sarki, malami da wasu manya-manya takwas a kwana 53. Kiristocin Turawan mulkin mallaka suka ƙirƙiri. Gwamnatin Zamfara ta ɗaura alhakin sabon harin jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasance a wannan YouTube channel na mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. 'Yan ta'addan ISWAP sun kai wani mummunan hari mutane na tsaka da sallar a jihar Yobe. Mayakan ƙungiyar ta'addancin ISWAP sun kai hari yankin garin Buni gari da ke jihar Yobe a asubashin ranar Laraba. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun tarwatsa tawagar jami'an tsaron sannan suka kona motar ɗaukar marasa lafiya. A halin yanzu mutanen garin da lamarin ya shafa sun watsu cikin jeji domin tsira da rayuwarsu. Yobe, wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ISWAP ne sun mamaye ƙauyen Boni Gari da ke ƙaramar hukumar Gubza da jihar Yobe. Jaridar Daily Trust Daily Ship ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun ƙona motar asibitin ta marasa lafiya kuma suka kwashe magunguna suka yi awon gaba da su. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Laraba ga watan Janairu, lokacin da mutane ke gudanar da sallah ta asubashi. Wani mazaunin yankin wanda ya bayyana sunansa da Muhammad Abubakar ya ce 'yan ta'addan sun tarwatsa jami'an tsaro a yankin yayin da mutane suka yi ta kansu domin tsira. Muna cikin matuƙar tashin hankali, ba mu san inda za mu nufa ba. Akwai babbar matsala domin an faɗa mana an ga motsin 'yan ta'addan a cikin daji. Mun miƙa komai ga Allah. Yadda lamarin ya faru, wani mazauni a garin wanda ya nemi a sakaya sunansa: Kusan ƙarfe 5:30 na asuba muka fara jin ƙaran harbin bindiga daga kowane ɓangare. Nan take muka sanar da mutane suka gudu cikin jeji domin neman mafaka. Maharan sun ƙone asibitinmu kafin daga bisani suka nufi wurin da jami'an tsaron suke a garin Buni Gari. Mai har zuwa yanzu da muka haɗa wannan rahoto, duk wani yunƙurin jin ta bakin hukumomin tsaro daga yankin domin tabbatar da abin da ya faru. 'Yan sanda sun yi ram da wani bisa zargin amfani da sunan kwamishinan Akwa Ibom yana damfarar mutane. Kakakin 'yan sandan na jihar Onifo Macron ya ce waɗanda ake zargi da kwanta da mata 10 bisa alkawarin zai taimaka musu da su samu aiki. Duniya kenan, yadda uwa ta haifi jariri a cikin jirgin sama ta jefar da shi a banɗakin jirgin. Wata mata ta haifi santalelen jaririnta amma ta jefar da shi a cikin jirgi saboda Wasu dalilai da ba sani ba. Wannan lamari ya faru ne a wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Kudu. Tuni aka gano wacece wannan mata. Yanzu haka dai an kwantar da ita da jaririnta a asibitin kafin daga bisani a ci gaba da bincike kan wannan lamari. Mauritius, a yayin da ake gudanar da aikin bincike domin duba lafiyar jaririn na yau da kullum, jami'an filin jirgin sama na Mauritius sun gano wani jariri da ake jefar a cikin kwandon sharar banɗaki na jirgin sama na Air Mauritius. Ana zargin wata mata 'yar Malagasy a ƙasar Madagascar mai shekaru 20 da haihuwa sabon jariri, kuma an kama ta da farko kamar yadda. Da farko dai ta musanta cewa yaron nata ne, amma an yi mata gwaje-gwaje wanda ya tabbatar da cewa ta haihu, kamar Premium Times ta tattaro. An garzaya da uwar jaririn duka zuwa asibiti kuma su hukumomi sun ce suna nan lafiya. Matar 'yar Madagascar wacce ta zo Mauritius a kan takardar izinin aiki na shekara 2, tuni aka sanya ta a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Za a yi mata tambayoyi bayan an sallame ta daga asibiti, kuma za a tuhume ta da jefar da jariri, kamar yadda rahoton suka ce hukumomin ƙasar sun yanke. Jirgin na Air Mauritius wanda ya taso daga birnin Madagascar a ranar 1 ga watan Janairu ya sauka filin jirgin sama na Sir Wansworth Ramgoolam a wajen babban birnin na Port Louis. A wani 'yan bindiga sun hallaka jariri ɗan wata 3 tare da mutane da dama a Benue. A wani labari na 'yan bindiga sun harbe jariri ɗan wata 3 kacal har lahira tare da wasu mutum 12 a har-haren daban-daban da a wasu ƙauyukan kamar ƙaramar hukumar Guma, jihar Benue, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. 'Yan bindigar sun buɗe wuta kan matafiya a hanyar Okum Umato da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata, inda suka kashe mutum biyar, cikinsu har da jariri, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Hakan nan sauran mutane takwas ɗin aka kashe su ne a yankin Bridge Oti da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Talata. Kiristoci Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙiri bikin New Year. MURIC ta buƙaci Buhari ya daina ba da hutun ranar 1 Janairu. Yadda Kano ta rasa 'yan siyasa, ɗan kasuwa, saraki, malami da wasu manya-manyan takwas a kwana 53. Kiristocin Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙiri. Gwamnatin Zamfara ta ɗaura alhakin sabon harin jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasance a wannan YouTube channel na mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. 'Yan ta'addan ISWAP sun kai wani mummunan hari mutane na tsaka da sallar a jihar Yobe. Mayakan ƙungiyar ta'addancin ISWAP sun kai hari yankin garin Buni gari da ke jihar Yobe a asubashin ranar Laraba. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun tarwatsa tawagar jami'an tsaron sannan suka kona motar ɗaukar marasa lafiya. A halin yanzu mutanen garin da lamarin ya shafa sun watsu cikin jeji domin tsira da rayuwarsu. Yobe, wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ISWAP ne sun mamaye ƙauyen Boni Gari da ke ƙaramar hukumar Gubza da jihar Yobe. Jaridar Daily Trust Daily Ship ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun ƙona motar asibitin ta marasa lafiya kuma suka kwashe magunguna suka yi awon gaba da su. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Laraba ga watan Janairu lokacin da mutane ke gudanar da sallah ta asubashi. Wani mazaunin yankin wanda ya bayyana sunansa da Muhammad Abubakar ya ce 'yan ta'addan sun tarwatsa jami'an tsaro a yankin yayin da mutane suka yi ta kansu domin tsira. Muna cikin matuƙar tashin hankali, ba mu san inda za mu nufa ba. Akwai babbar matsala domin an faɗa mana an ga motsin 'yan ta'addan a cikin daji. Mun miƙa komai ga Allah.
Yadda lamarin ya faru, wani mazauni a garin wanda ya nemi a sakaya sunansa: "Kusan ƙarfe 5:30 na asuba muka fara jin ƙaran harbin bindiga daga kowane ɓangare. Nan take muka sanar da mutane suka gudu cikin jeji domin neman mafaka. Maharan sun ƙone asibitinmu kafin daga bisani suka nufi wurin da jami'an tsaron suke a garin Buni gari mai." Har zuwa yanzu da muka haɗa wannan rahoto, duk wani yunƙurin jin ta bakin hukumomin tsaro daga yankin domin tabbatar da abin da ya faru. 'Yan sanda sun yi ram da wani bisa zargin amfani da sunan kwamishinan Akwa Ibom yana damfarar mutane. Kakakin 'yan sandan na jihar Onifo Macron ya ce waɗanda ake zargi da kwanta da mata 10 bisa alkawarin zai taimaka musu da su samu aiki. Duniya kenan, yadda uwa ta haifi jariri a cikin jirgin sama ta jefar da shi a banɗakin jirgin. Wata mata ta haifi santalelen jaririnta amma ta jefar da shi a cikin jirgi saboda wasu dalilai da ba sani ba. Wannan lamari ya faru ne a wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Kudu. Tuni aka gano wacece wannan mata. Yanzu haka dai an kwantar da ita da jaririnta a asibitin kafin daga bisani a ci gaba da bincike kan wannan lamari. Mauritius, a yayin da ake gudanar da aikin bincike domin duba lafiyar jaririn na yau da kullum, jami'an filin jirgin sama na Mauritius sun gano wani jariri da ake jefar a cikin kwandon sharar banɗaki na jirgin sama na Air Mauritius. Ana zargin wata mata 'yar Malagasy a ƙasar Madagascar mai shekaru 20 da haihuwa sabon jariri, kuma an kama ta da farko kamar yadda. Da farko dai ta musanta cewa yaron nata ne, amma an yi mata gwaje-gwaje wanda ya tabbatar da cewa ta haihu, kamar Premium Times ta tattaro. An garzaya da uwar jaririn duka zuwa asibiti kuma su hukumomi sun ce suna nan lafiya. Matar 'yar Madagascar wacce ta zo Mauritius a kan takardar izinin aiki na shekara 2, tuni aka sanya ta a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Za a yi mata tambayoyi bayan an sallame ta daga asibiti kuma za a tuhume ta da jefar da jariri, kamar yadda rahoton suka ce hukumomin ƙasar sun yanke. Jirgin na Air Mauritius wanda ya taso daga birnin Madagascar a ranar 1 ga watan Janairu ya sauka filin jirgin sama na Sir Wansui Ramgoolam a wajen babban birnin na Port Louis. A wani 'yan bindiga sun hallaka jariri ɗan wata 3 tare da mutane da dama a Benue. A wani labari na 'yan bindiga sun harbe jariri ɗan wata 3 kacal har lahira tare da wasu mutum 12 a har-haren daban-daban da a wasu ƙauyukan kamar ƙaramar hukumar Guma, jihar Benue, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. 'Yan bindigar sun buɗe wuta kan matafiya a hanyar Okum Umato da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata, inda suka kashe mutum biyar, cikinsu har da jariri, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Hakan nan sauran mutane takwas ɗin aka kashe su ne a yankin Bridge Oti da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Talata. Kiristoci Turawan mulkin mallaka suka ƙirƙiri bikin New Year. MURIC ta buƙaci Buhari ya daina ba da hutun ranar 1 Janairu. Yadda Kano ta rasa 'yan siyasa, ɗan kasuwa, saraki, malami da wasu manya-manya takwas a kwana 53. Kiristocin Turawan mulkin mallaka suka ƙirƙiri. Gwamnatin Zamfara ta ɗaura alhakin sabon harin jihar